Ficewar Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya na ci gaba da janyo muhawara a tsakanin al'ummar jihar Adamawa.
Abu ne wanda ya kwana biyu ana magana a kai, kuma a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC, wannan ci gaba ne kuma alheri ne a wurin duk wanda yake cikin jam'iyyar APC, ya kasancewa cewa jihar Adamawa ta zama jihar jam'iyyar APC. To, abinda al'ummar Adamawa za su gani, abinda suka saba gani ne na shekaru 7 na shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, ayyuka na ci gaba, taimakawa al'umma domin al'umma su yi dogaro da kansu. Kamar ni da nake wakiltan mazaɓar Yola ta Arewa, duk wanda ya shigo ya san cewa lallai akwai gwamnati a jihar Adamawa, ko kuma akwai ayyuka da gwamnati ta yi a wannan ƙaramar hukumar da nake wakilta. So ina tabbatarwa al'ummar jihar Adamawa za su ga alherai daban-daban wanda zai zo.
Babu dalili guda ɗaya da ya iya fitar da dalilin tafiyansa APC. An zaɓe sa a jam'iyyar PDP, ya yi aiki kyawawa a jam'iyyar PDP, yana da ko shekara ɗaya ne ya rage, kawai ya tashi ya ce zai tafi da mutane APC. Mu wallahi ba za mu ji ba. Sabila da kawai don son zuciya ne yake so ya tafi APC, don bai zauna ya yi tuntuɓe mutane ba, abin da ake kira consultation. A lokacin da yake neman takara, ward by ward muka zagaya, wasu wurare unit by unit, amma ya yi haka kamun ne ya tafi? Da shawaran wa ya tafi? Mu 'yan Adamawa ba za mu je APC ba, sabila da babu wani abun da APC suka tsinana mana. Akwai jam'iyyu a Najeriya fiye da 50. Me yasa ba zai je ya yi abun da Kwankwaso ya yi ko abun da takwaransa na Osun ya yi, ya je ɗau Accord Party ba? Dole sai kowa ya shiga APC? APC kan ta zama addini ne?
A siyasa ne ai. Siyasa ba addini ba, siyasa ba gado ba. Siyasa, in kai dan siyasa ne, ka san yau za ka iya ka juya nan inda ka gani zai favoring naku, ko kuwa inda ka gani jama'a za su amfana da shi, za a iya koma da shawarar mu duka gaba ɗaya. Yayi shawarar da muka mina, kuma mun sani ba sabon abu bane, siyasa ne.
Mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai. Dama mun tsammani wannan abun daga gare sa, duk da dai ya daɗe ana masa kiraye-kiraye da ya dawo. Kuma idan kaga ana neman mutum da ya dawo cikin jam'iyya, to wannan mutumin yana da wani impact da zai impacting akan ainihin jagorori, abun da ya shafi a ragamar jihar Adamawa.